Ke suka fara suka kan wani rahoton cibiyar SB Morgen Intelligence wanda ya ce 'yan bindiga masu satar mutane sun karɓi kuɗin fansa sama da naira biliyan 2 da miliyan 57 a shekara ɗaya kawai. Rahoton kamfanin da ke tattara bayanan tsaro a nahiyar Afirka ya nuna yadda harkar satar mutane ta koma kasuwanci a Najeriya, yayin da masana tsaro a ƙasar suka ce matsala ce da ke ƙara ta'azzara, musamman a shiyar arewa maso yamma, inda nan ne matsalar tafi kamari, duk da ikirarin da hukumomi ke cewa suna yi don magance matsalar. Ga rahoton Zubairu Ahmad.
Rahoton na cibiyar ta SB Morgen ya bayyana yadda garkuwa da jama'a a ƙasar ya zama wata hanya mai kama da kasuwanci, inda ciniki tsakanin 'yan uwan waɗanda aka yi garkuwa da su da 'yan bindiga ya so mu samun wurin zama. A tsakanin watannin Yulin shekarar 2024 da ta gabata zuwa Yulin wannan shekara ta 2025, 'yan bindiga da sauran masu garkuwa da mutane sun sace aƙalla mutum 4,722 a har-hare 997, kuma aƙalla mutum 762 ne suka rasa rayukansu a waɗannan hare-hare. Baya ga haka ma, masu garkuwar sun nemi a biya su kuɗaɗen da yawansu ya kai zunzurutun kuɗi har naira biliyan 48, inda suka karɓi naira biliyan 2 da miliyan 57. Malam Manar Fura Girke wani ɗan jarida ne mai bincike akan sha'anin tsaro a Najeriya, ga abin da yake cewa game da wannan rahoton.
Abi ne na tada hankali ƙwarai da gaske, kasancewa duk kuɗaɗen da kaga an biya, dole ma dai wata kadara ce za a siyar ko a nema a gurin dangi, ko kuma ya zama har ma bara ana yi don a biya kuɗin fansa a an so mutanen da aka yi garkuwa da su. Sannan idan ka kalla wannan abun, ya zama wani babban kasuwanci ne da ake aiki da ake samun kuɗi da shi yanzu. Dama ginshiƙan waɗannan abubuwan mutum uku nan su ne suke amfanuwa da waɗannan garkuwa da mutanen. Na farko dai dillalan miyagun ƙwayoyi, na biyu dillalan makamai, na uku kuma dillalan safarar bil'adama ko kuma fataucin bil'adama. Idan ka ga ai dabbobi ake sata a je a siyar. Sai suka gane maimakon a sata dabba guda 10, in ka ɗauki mutum ɗaya za a iya baka kuɗin dabban ma guda 100.
Hasali ma dai rahoton ya ce shiyar arewa maso yamma ce ta zama cibiyar da ayyukan 'yan bindiga suka yanke cibi, inda Zamfara ke sahun gaba mai yawan mutum 1,203 da aka yi garkuwa da su a shekara ɗaya kawai, sai Kaduna da Katsina ke biye mata, yayin da yankin kudancin ƙasar ke da kaso mafi karanci na satar jama'a domin neman kuɗin fansa. Barista Audu Bulama Bukarti mai bincike ne akan sha'anin tsaro a nahiyar Afirka.
Abin da rahoton yake nunawa shine garkuwa da mutane da karɓan kuɗin fansa tamkar ya zama wani kasuwanci ne wanda ba ma haramun ba ne a Najeriya. Kuma sai ka bincika sosai kan ka samu kasuwancin da ya yi cinikin biliyan 2 da miliyan 570 a shekara ɗaya. Kuɗaɗen da ake magana mutanen nan sun karɓa kenan. Mutane suke ɗiba su je kamar dabobi su ajiye, su kashe na kashewa, su wulaƙanta na wulaƙanta, a yi watanni suna riƙe da mutane, sannan 'yan uwan su ɗau kuɗin su bayar. Tunda yanzu wannan rahoton yana magana sama da mutum 4,700 aka ɗiba a cikin shekara ɗaya. Kuma babban abin tashin hankalin shine yawan kuɗin da mutanen nan suka karɓa, yawan yadda matsalar nan za ta ƙara ta'azzara, ta ƙara girma. Lalle ne gwamnati ta samo hanyoyin toshe inda ake zuwa a kashe kuɗin nan, tunda ai ba a dazukan da suke kashe kuɗaɗen nan ba. Saboda haka abu na farko shine lalle a fito da hanyoyi ingantattu waɗanda za su tabbatar da cewa an daina kai waɗannan kuɗaɗe.
Hasali ma dai rahoton ya ce muddin mahukuntan Najeriya ba su ɗauki matakan da suka dace ba kuma cikin gaggawa, labar da matsalar satar jama'a da kashe-kashe za ta ƙara yawaita tare da jefa jama'a cikin ɗimbin talauci da tashin hankali. Zubairu Ahmad, BBC Hausa, a Abuja, Najeriya.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.